Eh, batun lalata da ita, na yi amfani da ita domin ta amince muna son juna, kuma aure za mu yi, kuma iyayenta sun ƙi amincewa, kuma son juna muke na haƙiƙan gaske. To, magana ta zahirin gaskiya shine, ka san tsakanin saurayi da budurwa suna rikidewa yanda suke aikata soyayya su. Gaskiyar magana haka ne, in dai iyayen yarinya suka hana ni, yarinya za ta bijire iyayenta ta bar gida ta bi ni. Daga nan sai a tukume ni a kawo ni ofishin 'yan sanda, kuma ina amsa laifina, bana musu. Ni ba ni da wani asiri face kawai kalamai ne da yake bakina na magana aure tsakanina da ke da iyayenki. Dai a jini na yake. Mace ta bijire iyayenta ta bar gida ta tafi idan aka hana ni aurenta, alƙawari ne wannan.
Kawai da zaran
Yarinya a ƙarshen ma wanda nake tare da ita a yanzu, a gaban kotu ta ce wa iyayenta ga iyayenta ga ni, aka ce ta zaɓi ɗaya, ta ce ni ta zaɓa. Kuma aka ɗaura aure muna tare da ita.
Sunana Hassan Muhammad.
Police ce ita.
Me ya faru aka kawo ka nan rundunar 'yan sandan jihar Gombe?
Ni ɗan Kano ne, Kano State, Kumbotso Local Government. Amma ina da zama a Mobile Barrack ne, Mobile 9, Kano State. Dalilin da yasa aka kawo nan akwai wata yarinya ce da na yi soyayya da ita, 'yar nan jihar Gombe, amma a wani ƙauye ne da ake kira da shi a Akko Local Government, a nan wajen hanyar Bajoga. Sunan ƙauyen su Kofayi. Bafulatana ce, akan titi zan je Bajoga na haɗu da ita. Sai na ɗauke ta akan babur na rage mata hanya zuwa Malam Sidi. Daga nan da na rage mata hanya, tsakanin saurayi da budurwa, sai muka fara soyayya. Da muka fara soyayya da ita, a daren ranar da na koma gida bayan na je Bajoga washe gari na shirye-shirye na, sai na koma Kano. Na koma Kano bayan kwana 2 sai na kira ta a waya. Da na kira ta a waya na ce da Allah ya za a yi mu samu zuwa garinku, saboda ina son ki, auren ki zan yi. Sai ta ce ai ba matsala, sai dai in babanta ya dawo daga gona mai magana da shi, in ya aminta yin zo garin su. Sai na ce to shikenan. Bayan dawowarsa daga gona sai mahaifinta sai ta kira ni a waya, sai ta haɗa ni da shi. Sai na ce mai baba, muka gaisa da shi, na ce baba kai haƙuri, bai dace dai in yi waya da kai ba, domin kai sarkina ne kuma ni ina nesa, amma ina neman izini ka amince mun zan zo in nemi yarka. Sai ya ce wannan ba matsala, in dai mun samu jituwa tsakaninmu da yarinya in zo in nemi aurenta, kuma insha Allahu in dai bai gagara ba za a bashi, za a ba da. Na shirya washe gari bayan mun yi wannan magana da shi dan tabbatar da abin da ya faɗa hakikanin gaskiya ne, sai na taho. Na iso, na zo wannan ƙauyen Bajoga, na zo na kwana Bajoga, washe gari da safe na iso inda yake.
A ƙarshe me ya faru?
A ƙarshe abin da ya faru, sai na zo ni neman aurenta. Muna nan muna hira da ita, bayan mun yi magana da shi da safe kenan kafin ya fita gona, na mayar mai da zance still kamar yadda na mayar masa a waya kan cewar zan nemi yarsa. Sai ya ce ba matsala, ya amince in turo iyayena. Daga nan sai na je na turo iyayena waɗanda baffanu ne a wurina. Suka zo suka nemi aure. Da za su nemi aure kuma sai maimakon haɗa su da dattabai sai aka haɗa su da wasu yara ƙanana wanda ba su kai level ɗin shekaruna ba, su za su ba da aurenta. Yan uwana ransu sai ya ɓaci, ba su ƙara dawowa ba. Daga baya sai ni ne kaɗai na ci gaba da zirga-zirgar zuwa. Suka ce sun amince za su bani aurenta. Daga baya suka sanar da ni a waya suka ce sun bani aurenta.
Yanzu a rahotannin da muke da shi a nan yana nuni da cewa ana tuhumar ka da laifin ɓoye yarinyar da kuma yin lalata da ita. Me gaskiya?
Wannan maganan zance ne kawai, ba ai haka da ni ba.
To ya abin ya faru?
Yadda abu ya faru shine, yarinya muna son juna da ita, iyayenta a ƙarshe sun isa amince a auren mu da ita. Sai ta bi ni muka haɗa magana da ita, tace ita, na ce mata ni zan tafi Kano ba zan ƙara dawowa ba saboda yan uwanki ga rashin mutunci da suka yi mun. Sai ta ce to wani shawara za a bi? Na ce mata shawara ɗaya ne kawai, ki haƙuri, Allah baki na gari, ni ma in tafi, tunda suna kira na a matsayin wanda bani da asali, tunda suna ga bana kusa. So daga nan abun da ya faru shine sai muka yanke hukunci, sai ta yanke hukuncin cewa to ko na tafi za ta bi ni, ni kuma ina son ta. Sai muka shirya shawara.
Yanzu ya aka ƙare?
Yadda aka kare shine mun tafi da ita Kano. Da muka tafi da ita Kano, na ta je ta kwana gida na kwanan ta ɗaya, sannan daga nan na kai ta Hizba. Yan sanda aka zo aka yi abun nan ɗinsu, daga nan suka je suka ɗauko ni, suka ɗauko ta ita tana Hizba, suka kira ni a waya, tsakanina da Allah auren ta zan yi? Na ce wallahi auren ta zan yi.
Yanzu lokacin da ka ɗauke ta ka sanarwa iyayenta cewa za ku tafi tare?
Lokacin da na ɗauke ta ban sanarwa iyayenta cewa za mu tafi tare ba. Wannan yarinyar ban sanarwa iyayenta za mu tafi tare da ita ba.
Amma shin ka san laifi ne?
Eh, babban laifi ne haka.
Batun lalata da ita fa, ka yi?
Eh, batun lalata da ita na yi amfani da ita domin ta amince muna son juna, kuma aure za mu yi, kuma iyayenta sun ƙi amincewa, kuma son juna muke na haƙiƙan gaske.
To me yasa za ku yi lalata bayan ba ku yi aure ba? Ai ya kamata bayan auren ne.
To magana ta zahirin gaskiya shine, ka san tsakanin saurayi da budurwa suna rikidewa yanda suke aikata soyayyarsu. Maganan gaskiya kenan.
Kai musulmi ne?
Ya wuce wai.
Ka san saɓa wa doka ne haka a musulunci?
Wannan kan gaskiya ne.
Yanzu me zaka ce da wannan tuhuma?
Kenan ka aikata
Abin da zan ce da wannan tuhumar shine ni laifi na aikata shi, kuma na yi kuskure ciki, kuma ni ina da dama, kuma sannan wannan abun ni jarabawa ce daga jini na. In dai zan ce ina son ƴar mutum to alƙawari ne sai an rufe ni.
Wannan ba yanzu ba, ga wani DPO Ashaka na taɓa kes a gabansa.
Eh, to dama kamar bayanai na nuna kamar an taɓa samun ka da makamantan irin wannan laifi har ka je gidan yari, me gaskiya magana?
Wannan yayi kes ɗina shi ma. Eh, gaskiyar magana haka ne. In dai iyayen yarinya suka hana ni, yarinya za ta bijire iyayenta ta bar gida ta bi ni. Daga nan sai a tukume ni a kawo ni ofishin 'yan sanda, kuma ina amsa laifina, bana musu.
Wani ɗan siddabaru da kake amfani da shi ne?
Ni ba ni da wani asiri face kawai kalamai ne da yake bakina na magana aure tsakanina da ke da iyayenki.
Yanzu za ka yi aurenta?
Na rantse da Allah, ko yanzu, ko yanzu. Abinda ma ya hana yanzu cakwakiyar da ake ciki. Sun ce sun biya kuɗin mota 300,000 a jiya ɗauko daga Kano, ko jirgin sama zuwa Abuja ne ba biya wannan kuɗin ba. Shine nace ni ba ni da hanyar wannan kuɗi. Saboda haka ni, amma ni aurenta ko yanzu aka shirya aurenta, ina nan daram dam, duk da na amfani da ita, ni ne na fai amfani da ita, kuma zan aure ta.
Wannan shine na farko ko an ce?
Dai a jini na yake. Mace ta bijire iyayenta ta bar gida ta tafi idan aka hana ni aurenta, alƙawari ne wannan.
Kawai da zaran haka ya faru za a samu matsala?
Da zaran iyayenta sun hana yawa, da zaran iyayenta sun hana ni, watan ma ba na ɗauka ba. Ko wani DPO wanda yake nan yayi aiki a Ashaka, ya san kes ina, yayi irin wannan abun da ni, kuma a ƙarshe ma na zo na aure yarinya, Allah mata gajeren kwana ita ma. Daga ƙarshe duka auren da ni duk a haka ne. Yarinya a ƙarshen ma wanda nake tare da ita a yanzu, a gaban kotu ta ce wa iyayenta ga iyayenta ga ni, aka ce ta zaɓi ɗaya, ta ce ni ta zaɓa. Kuma aka ɗaura aure muna tare da ita, kuma police ce ita, har yanzu muna tare da ita.
Ganin cewa wannan yana sa ka a cikin rigima, kana da niyyan cewa za ka canja salon salonka in an ce ma ba a so ka yi gaba ka nemi inda za a karɓe ka, ko kuma za ka ci gaba da yanda ka tsara ɗin cewa idan yarinya tana son ka in ta bi ka kawai shikenan?
Za ka canza salo ko ɗabi'a?
Eh, ina da niyyar canja to, amma matsalan ce yadda za a yi canja babbar matsala ce. Yadda za a yi canja shine
Ba kai nadaman ba kenan, kana da shirin ƙara yin wani nan gaba kenan.
A to.
ba wai ina da shirin ƙara yin wani ba ne. Na yi ladama, amma abun tambayan shine lokacin da idan ina so in canja yarinya, kuma idan nuna mata cewa to Allah ba ta nagari, to ana ake samun matsalar cewa gani take ita kawai akan suna komai zai iya faruwa.
To zauna.